سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن الخاتم الأولياء سيدنا ومولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه وعن سائر خلفائه وأتباعه وسائر الأولياء. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To kamar yadda muka ce, wannan satin da sati mai zuwa za mu bas saboda sirar Shehu a taƙaice a matsayin maulidi na Shehu Tijjani. To kuma a wancan satin mun ji yadda wato kakannin Shehu radiyallahu anhu suka zo wannan yanki na Maghrib da dalilan zuwansu. Wato mun ga yadda Maula Idris bin Muhammad Nafsu Zakiya ya zo ya zauna a wannan yanki tare da ƴan uwansa, wanda wato a cikinsu akwai ƙanin nasa shi Ahmad bin Muhammad Nafsu Zakiya, wanda yake shine kakan wato Shehu Tijjani, wanda yake ɗan Muhammadu Nafsu Zakiya. To kuma wato a gurguje saboda lokaci ya riga ya tafi, wato shi wannan gari da aka haifi Shehu radiyallahu anhu, gari na Aina Madi, yana daga cikin garuruwa da suke yankin Sahara na wato Jazair. Ya wato saboda haka shi kuma wannan gari a wancan tarihi za a ji ba a ji sunansa ba, dan a wannan lokacin babu wannan gari na Aina Madi. Amma akwai garuruwa da yawa irin su Tilmisana, su Ɗanja ɗin nan da muke ta faɗa a wancan satin, da wasu garuruwan. Wasu kuma garuruwan futuhat ɗin na wato su Larabawan nan da suka dinga zuwa tun zamanin sahabbai, su suka giggina su, su kamar irin su wato Ƙairawan ɗin nan da wato da kuma wadda wannan ya gina ta, wato Uqbatu bin Nafi. Sannan kuma irin garuruwa irin su Abu Samguna ɗin nan, duka su ma daga baya aka zo aka giggina su. To shi wannan gari na Aina Madi a ƙarni na 5, wato cikin shekara 400 da wani abu bayan hijira, zamanin daular Fadimiyya ko kuma Ubaidiyya, wato akwai wani hakimin su ko wani dagacin su da ake ce masa Madi bin Yaqarb, shine ya zo wannan yanki da futuhat da buɗe garuruwa na musulunci, tunda yankin dama yana fama da wato juye-juye. Idan musulunci ya zo aka yi futuhat, mutanen yankin wasu sukan koma kan addinansu na gargajiya su bar addini. To sai ga futuhatin koyaushe ana jaddada su, kamar yadda shi Idris ɗin nan, Idris al-Akbar ɗin nan, ya zo ya jaddada bayan ya samu musuluncin, dama musulman ne ma suka karɓe shi. To shi wannan Madi ɗin da ya zo, sai ya zo daidai wannan yanki da Aina Madi take, sai ya ga wuri mai ƙorama da kuma dabinai da wato ‘'ya'yan itatuwa da yabanya mai ban sha'awa. To shine ya shata wannan gari, ya mai da shi kamar wani zango ne na sojoji da kuma yada zango na abu ne, ya gina wannan gari. Da aka jingina garin ma wato ruwan da shi Madi ɗin yake ce masa Ainu Madi, ƙoraman Madi aka jingina. To garin ma sai ya zamanto da ya bunƙasa, sai kawai ake kiran garin da Aina Madi. To a wannan gari aka haifi Shehu Tijjani. Shi kuma kakan Shehu Tijjani na huɗu, wanda ake ce masa Muhammad bin Salim, shine wanda ya taso a bisa ƙaulani, zance guda biyu. Wasu suka ce daga Tilmisa ne ya taso ya zo ya zauna a nan Aina Madi. Wasu wani ƙaulin kuma aka ce a'a, daga cikin Sahara ya taso ya zo ya zauna a cikin Aina Madin. Domin idan mutane suka karanta tarihin da nutsuwa, za su ga duk wannan abubuwan masu faruwa ne zai iya kasancewa. Tunda su kakannin Shehu tarwatsewa suka yi, tunda aka zo aka yaƙi daular Idrisiya ɗin, tarwatsewa suka yi, wani ya gabas, wani ya yamma, wani ma ya koma yanda ya fito. Ka gani?
To amma mafi yawancinsu cikin sahara suka shiga, wasu suka yi yamma, suka yi can Magaribul Aqsa, suka tafi can kusan inda Murtaniya ma take, suka je saboda dai su tsira. To saboda haka shi ya taso ya zo Aina Madi ɗin nan, wanda daga baya shi garin ya zama kamar wata wato tasha ce ko mahaɗa ce, matattara ce ta malamai da almajirai. Kuma fatake na wucewa, ya zama waje na kasuwanci. Sannan kuma abin sha'awa ya kasance sufaye sun yi wa wajen dandazo shi ma, ga ilimi, ga tasawuf, ga kuma kasuwanci ana yi. To sai ya zo ya zauna a nan shi ma, wanda ya bunƙasa ya shuhura da tasawuf da ilimi da kuma almajirai, shi Muhammad bin Salim ɗin nan. Mahaifinsa shine Salim. To shi Salim ɗin nan shine wanda wani lokacin Shehu Tijjani ake jingina shi zuwa ga shi kakansa na biyar. Al'adar mutanen Maghrib, mutum yana so ya nuna asalinsa sai ya ce ni ne wane ɗan wane, wane nan sai faɗi kakansa na biyar. Yasa ake cewa Shehu Tijjani Shehu Ahmad bin Salim, ake jingina shi da kakansa na biyar. Saboda haka shi ya zauna a nan kuma ya yi aure da wannan ƙabila ta Tijjani, ya aure a cikin wadda ake jingina Shehu Tijjani da ita. Shi Shehu Tijjani dangin mahaifiya ne. To kuma ya haifi ɗa a nan wanda ake ce masa wato Ahmad. Shi kuma Ahmad ɗin nan shine wanda Shehu Tijjani ya ci sunansa. Shine Shehu Tijjani ya ci sunansa. Yawwa, sannan shi kuma Ahmad ɗin yana da ɗa Muktar. Muktar shine kakan Shehu Tijjani. Kowanne daga cikinsu ya yi shukura da ilimi da sufanci. Amma Muktar ɗin nan yana da ƙarfi a wurin dukiya, ya tara, yana da dukiya ta raƙuma a Sahara yanda ake, wanda dukiyar Shehu Tijjani ma ta samo asali ya gaji wannan dukiya a wurin mahaifinsa Shehu Muhammad. To shi Shehu Muhammad ɗin nan shi ma ya sake yin aure a wannan ƙabila ta Tijjani ɗin. Shi yasa shi Shehu Tijjani ya zamanto su sun zama kakanninsa ne sau biyu, tun a can kan Muhammad bin Salim da kuma zuwa kan mahaifinsa. Saboda haka shi sai ya aure wato Sayyida Aisha mahaifiyarsa, ta kuma haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu a wannan wata na Safar shekara ta 1150 daidai, yau shekara to kimanin shekara 296, 300 ba huɗu, da 94 kai, wato 300 ba shida, ai ba biyu ne ma, 1150 ba shida, 300 ba shida, shekara 294. To saboda haka aka haife shi a wannan gari na Aina Madi. To ya taso a wannan gari kuma na Aina Madi, wato wanda mahaifinsa ya danƙa shi a wurin malaminsa na farko na Ƙur'ani, wato Shehu Muhammad bin Hamu Attijani, shi ma Almabawi kai, mutumin Aina Madin ne, shine ya koyar da Shehu Tijani karatun Alƙur'ani, wanda ya haddace, ya sauke Ƙur'ani kuma ya haddace ina da shekara 7 akan ruwayar Warshu. Bayan ya haddace Ƙur'ani yana da shekara 7 ɗin nan, sai kuma ya danƙa shi kuma ga malami mai koyar da shi Abul Afiya, shi ma mutumin Aina Madi ne, wanda a wurinsa Shehu Tijjani ya karanta Ahadari kamar yadda ya zo da Risala da irin su Ibn Ashir ɗin nan har zuwa kan Muktasar, karatun littattafai na fiqh da muke a gida. To kuma bayan wannan Shehu Tijjani sai ya zaga cikin malaman da suke Aina Madi da yawa, wanda duk yayi karatu a wurin malamai da dama, kuma wanda har ta kai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya wato faifaye ilimi ga baki ɗaya da ake bayarwa a wannan gari na Aina Madi, inda Allah ya masa baiwa da hazaƙa ta ƙwaƙwalwa, wanda da kansa yake faɗa ya ce shi baya duba takarda ta littafi ya karanta ta ya dawo kuma ya buƙaci sake duba ta, ya riga ya haddace ta kamar yadda ya haddace Ƙur'anin can.
Haka yake duba, da ya duba abu sai ya haddace. Ai dama da an ce mutum ya haddace Qur'ani yana da shekara 7, sai dai inda an biya mai yake haddacewa. Ai babu lokacin hadda a wannan 'yan shekaru. Amma da an zaunar da shi an biya man kawai sai ya riƙe, kuma ma an biyo masa sai ya riƙe haɗa da nan jiya, nan da nan sai ya haddace. To haka kuma yayi da sauran ilimai. Saboda haka yana da shekara 18, wato littattafan hadisin nan guda shida duk ya haddace su da sanadinsu. Ko sanadin hadisi ka ja, kawai ka ja sanadin hadisi, to zai gaya maka hadisi. In ka ce an wane, an wane, an wane, sai ce to zai faɗi matanin hadisin shi kuma kawai ya san hadisi. Saboda haka ya a shekararsa 18 ya haddace waɗannan littattafan guda shida na hadisi. A ruwaya ana cewa ya haddace Sahihul Bukhari da Muslim, duk sihahu sitta ne. Da hadisin da ka faɗa ya san shi. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana faɗar hadisi ma, wato wanda ake shan wahala in ya ja hadisi, ana shan wahala kan aje a gano sanadin hadisin da wanda ya rawaito shi. Sai ka nemi riƙaƙƙen malamin hadisi, sannan zai ce ma ai mun san hadisi, ɗalibai ne ba su san shi ba. Akwai irin wannan hadisan har yanzu. To amma Shehu Tijjani, kamar yadda zaka sha ruwa haka, in zai kafa ma hujja, zaka ji yana ta jawo hadisi, ya faɗi wannan, ya faɗi wannan hadisi, ya faɗi wannan. Sai ga wani hadisi in ka ɗauko shi duk ka gama da littattafan da ka sani na hadisi ba za ka gan shi ba. Wannan haƙiƙa ya ja hankalin mutane a zamanin rayuwarsa, wanda sai da ya kasance ya yi munazala da malaman Aina Madima, kamar wato yanzu a ce musabaka. Munazala shine a zubebe na ilimi, kowa ya zo da iliminsa da abin da ka gano ka koyo a wani waje ka zube, abokinka na ilimi zai ƙaru da wani abu, ka gane? To shi ma kuma zai zube nasa, kai ma za ka ƙaru da wani abu nasa. To amma kowa in ya kawo, Shehu Tijjani sai ce na san wannan, zai faɗa, in ma baka haddace daidai ba zai gyara maka. Saboda haka kuma shi ya zo da nasa, kuma kowa bai sani ba. Haka ya dinga yi. Saboda haka gaba ɗaya sai da ya zamanto ba wanda zai munazala da shi a Aina Madi. To sannan sai ya fita, ya ce to ya bar maganar wato ainihin abin da ake cewa maganar ma ilimi, sai ya fara neman malamai na sufaye. To ya fara fita, wanda ya fara tafiya Fas, can ne dai garin kakanninsa. To saboda haka sai Fas ya fara tafiya, wanda wato ya haɗu da sufaye da yawa a garin Fas, suna da yawa. Daga cikin malaman da ya haɗu da su a can a Fas, wato ya fara haɗuwa da ya je Fas, ya je neman wato ainihin malamai ko waɗanda zai ji karatu na Ƙur'ani a wurinsu, ko kuma wani abu na hadisi, ko ya duba wani abu da ake cewa akwai shi a Fas babu shi a Aina Madi na ilimi. Ya yi wannan. To kuma amma babban muhimmancinsa, abin da ya himmantu da shi shine sufanci da tasawuf, kamar yadda Ibn Babul Alawi yake cewa sumar taqat himmatuhul aliyya ila ittiba'i sadati sufiyya. Daga nan sai Shehu Tijjani ya ce to sai na haƙura na watsar, na ce bari dai in bi maganganu na mutane da Allah wato ainihin ya yarda da su, kuma in je mu amfana da su. Sai ya tafi zuwa wurinsu. To daga cikinsu ya haɗu da wato Maula Tayyib. Wato shi Maulana Tayyib ɗin nan da ya haɗu da shi shine farkon wanda Shehu Tijjani ya haɗu da shi. Wato jika ne na Abdulsalam ibn Mashish, shi ma wato ainihin wato wani babban ƙudubi ne Abdulsalam ibn Mashish. Shi Abdulsalam ibn Mashish to wannan jikokinsa ne. To shine wanda ya fara haɗuwa da shi, wato wanda Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Shazaliya a hannunsa, farkon wanda ya wato ya karɓa kenan daga gare su. Amma ya masa ijaza ya ce to ka zama muƙaddami mana, tun da gashi kai malami ne baka da buƙatar komai, ka zauna ka zama muƙaddami. Sai Shehu ya ce a'a, ma karɓi wuridin dai mu yi tabarruki, amma ba mu kai matsayin bayarwa ba. Saboda haka sai ce sai ya ban ma izininsa na wato taƙadim na muƙaddamanci. To sannan kuma wato ya haɗu da Shehu Ahmadu Sakali, wanda wasu kuma suke cewa kamar shine farkon wanda ya fara haɗuwa da shi. Shi ma dai wato a Fas wato yake, kabarinsa a Fas yake. To amma shi da Shehu ya je wurinsa, Bai yi magana da shi ba. Ya gan shi a cikin almajirai da jama'a, Shehu radiyallahu anhu ya zauna, amma bai man magana. Shehu daga baya yake ba da labari cewa sanda na gan shi, na gan shi da sifofi na ammawa. To sai na ga kamar wato ba mutum ne da ya kamata a ce in ma yana da wata hususiya, to ba zai dace da a zauna neman amfani tare da shi ba. To kamar malamatiya ne. Yace to sai daga baya ma na samu cewa ma ai ƙudubi ne, ya kai ƙudubi. To amma yana da wasu kamanni, a gani, ko yana sai da shayi ne, ko yana sai da farfesu ne, yana zaune jama'a ana shan shayi a wurinsa, ana wani da dai makamantan abubuwa. Ka gani, ai ba zai za a ci kuma ka je wurin mai shayi ka durƙusa kana almajiri ka ce ka zo neman, kamar misalin haka Shehu Tijjani yake ne. Yace sai daga baya kuma aka ce min ma ai kuɗi ne, kuma wanda har yanzu ma haka abubuwan suke kasancewa. To sannan ya haɗu da Shehu Muhammad bin Hassan Alwanjali, shi ma wato shi kuma a Jabal Zabib ya je wurinsa, wanda shi wannan ya je masa ne domin ya ji wani abu na wato abu na Ƙur'ani a wurinsa. To kuma Shehu yayi wa Shehu kashafi na abubuwa, ya ce ai in ma kana yawace yawace kaga yanda al'amuranka suke. Yayi ma kashafi, ya nuna masa abubuwa da yawa. Yace da ma kai komawa ka gida. To haka ya gaya masa. To sannan ya haɗu da ƙudubar ɗariƙar Shaziliya shi ma a Fas, Shehu Abdullahi bin al-Arabi al-Andalusi. Wanda kuma wato a ƙarshen rabuwarsu da shi ya ce wa Shehu, Allah ya riƙo da hannunka, haka ya ce masa. Sannan ya karɓi ɗariƙar Ƙadiriya a Fas ne, a wajen shehunan ɗariƙar Ƙadiriya a wannan lokaci. To wannan ya nuna cewa ɗariƙun ana iya karɓar ɗariƙun daban-daban a wannan lokaci. Tunda gashi Shehu ya karɓi Shaziliya, ya karɓi Ƙadiriya, gashi nan. To sannan akwai ɗariƙar Gumariya da ya karɓa shi ma a nan Fas. Sannan ya haɗu da wato shi mai wannan ɗariƙar, ya haɗu da shi a yanda aka bayar a tarihin Shehu Tijjani, bayan ya karɓi ɗariƙar, sannan shi ya riga ya wafati mai ɗariƙa. Ciki ya haɗu da shi a duniyar bacci, alamin nau, wato kashafi ne na sufaye, suna zaune za su ga abu ba ido biyu ba kuma ba bacci ba. Sai ya haɗu da Shehu Tijjani, har ya kama harshen Shehu Tijjani ya riƙe, ya laƙana masa wani ismi, ya ce ka dinga karanta wannan ismi. Shehu ya ce to na dinga karanta ismin, kuma daga baya ma na ajiye shi, shi ma na bar shi. Saboda Shehu Tijjani in ka ji ya ce ya bar shi, ba barin sa yi ba. Muntaha matuƙar abin da ake nema a wannan ɗariƙar ko wannan ismin ya riska, shikenan. Saboda haka zaka ji an ce ya karɓi ɗariƙa kaza, ya yi lazuminta lokaci ya barta, ba barinta yake ba, haɗiye ta yake yi ɗariƙar duka. Saboda haka ya zama bai da buƙatar karanta wurudin. Ka gani? To saboda haka ko mu a Tijjaniya akwai lokacin da mutum zai zama to yana karanta lazumin ɗariƙa, wato ta'abbudan da adabu, ba a barin. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da wato ainihin ya tsaya kafarsa na kumbura ne, na Aisha ta ce, kai da Allah ya gafarta ma zunubanka wanda baka yi ba ma da waɗanda ma nan gaba ba za ka yi ba, me yasa kake wahala haka? To haka kaga Annabi sai ya dage kuma ya fi da yin sallah. To haka za ga kuduban mu sun fi kowa yin ɗariƙa wazifa a jam, sun fi muridai yin wazifa a jam. Bayan sun kai dandamalin da shi wannan wuridin suna yin sa ne adabu kawai, saboda sun riski abin da ɗariƙar ta zo da shi. Ka gani? To saboda haka ba bari yake ba, yana haɗiye ɗariƙar ne kawai shikenan sai ya barta, sai ya kama wani. To shi ma haka ne. To saboda haka a wannan lokacin ne ya je wato Baladil Abyad a Jazair, ya zauna a zawiyar Shehi Abdulkadir bin Muhammad, shugaban ɗariƙar Sheikhiyya Shazaliya. Shazaliya ma kala kala ce. Sheikhiyya Shazaliya wanda aka san shi da Sayyid Sheikh, haka ake ce ma a can. To a nan Shehu ya zauna ya shekara 5 yana azkar da auradu, yana wato koyarwa, kuma yana nazarin littattafai. In an kawo littattafai daga wurare nesa, daga gabas ne, tun daga wato ainihin Iraki ko ina, an Wani littafin kana jin sunansa sai sannan zai zo. To shehu in ya zo aka kawo wannan, yana zuwa ya duba ya karanta. To sannan kuma ga almajirai yana koyarwa na zawiyar, ga kuma hidima a zawiyar shekarar su 5. Akwai shehun da suka yi abota da shi a wannan zawiyar, shewa Aljiyali da suka zauna da shi, shi ma sun shekara 5 da shi, abokinsa ne. Ya zauna shekara 5. To a wannan lokacin, to shehu daga wannan lokacin sai almajirai suka yi masa fara zagaye shi, suka fare masa yawa, saboda Allah ya bashi harshe mai zalaƙa, duk abin da ya maka bayani sai ka fahimce shi. Ko yanzu mutum ya duba Jawahirul Ma'ani su Jami'u zai fahimci wannan, zai gane lalle mai wannan jawabin na daban ne. Za ka ga kamar yana magana ne da zuciyarka ba da kunnenka ba. To saboda haka sai jama'a suka mai yawa, kowa yana so, yana neman tabarrukinsa da albarkarsa, in ya zauna sai a zagaye shi. To kuma ga yanda yankin yake a wannan zamani, in dai kai irinsu ne za a zagaye ka, to rigima za ta zagaye ka ta masu mulki a wannan lokacin. Saboda haka sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ƙi yadda ibada ɗariƙa, dan da ka ba da ɗariƙa to nauyi ya hau kanka, ka samu muridai. Saboda haka sai dai ya ba da ilimi kawai. To saboda haka sai ci yanke shawara a wannan lokacin, shekara na 1181, Shehu Tijjani na da shekara 31, sai ya ce wato zai je aikin haji. Saboda haka sai ya tashi ya tafi wato aikin haji a shekara 1186, zamansa shekara 5 a wannan, sai ya tafi aikin haji. Wato sai ya bi ta Tunis, ya je Susa ya zauna a Jazair, wato ya je Tunis ya zauna. To sai ya karɓa daga wani shehi Muhammad bin Abdurrahman Al-Azhari, ya zauna ya karɓi ɗariƙa, wato shi ma ya karɓi ɗariƙar Halwatiya a wurinsa. Halwatiyan nan ya karɓe ta a hannun mutane da yawa. Ya karɓe ta a wurin shi wannan Muhammad bin Abdurrahman Al-Azhari, kuma ya karɓe ta a wurin a cikin ta a wurin wannan ma zai karɓa nan gaba a wajen wato Shehu Mahmud Al-Kurdi. To daga nan kuma sai ya zauna yana koyarwa wato wajen shekara guda a nan Tunis a Masjidin Zaitun yana koyarwa. To dandanan sai jama'a suka sake cika, saboda irin bayanai mutane, almajirai, ɗalibai za su ji yana wato wanke musu tsatsar da ta dame su. Saboda haka sai suka dinga zuwa suna taruwa suna zagaye a nan ɗin ma. To saboda haka nan da nan sai labari ya je wa sarkin wato wannan gari na Tunis. Sai nan da nan ya turo wa shehu, ya ce ya bashi abin da ake cewa gida a nan a Tunis, ya bashi gida, sannan kuma ya bashi wato wani albashi mai yawa wanda zai dinga biyansa. To da aka kama takardar, yana cikin almajirai shehu ya karanta, ya biya takardar, sai ya ninke ta, ya nannaɗe ta, sai ya sa ta a aljihu. Washe gari shehu da aka yi sallah asuba ya ɗora kayansa da littattafansa akan raƙumi, sai kawai ya fita ya bar gari, sai ya ƙara gabas, ya hanyar Misira. To a nan ne yana daga cikin wato wuraren da ake ba da labarin cewa shehu ya ba da gudunmawa a ilimi, musamman ilimin hadisi da kuma ilimin tasawuf, dan a nan ya koyar da hikam. To akwai almajiran da suka riƙa suka rubuta daga gare shi, bayan da ba 'yan Tijaniya ba, sannan fa ba Tijaniya, sun riƙi ilimi daga wurinsa kuma sun rubuta. Wani abun an ce sai in ka je ƙasar Faransa, da yake su Faransa sun zo kowa ya san sun mamaye Afirka, sun yi sace-sace na dukiya da ilimi, sun kwashi abubuwa wanda suke na ilimin Shehu Tijjani ma akwai shi a Faransa. Wanda suka je can suna gani, amma ma babu shi a Magrib. Kuma yana daga ciki ilimansa na hadisi na diraya ɗin nan da muka faɗa. Duk wanda ka faɗa a cikin salsalar hadisi, Shehu Tijjani ya san shi, idan siƙa ne, in ba siƙa ba ne, duk ya san shi. To saboda haka Sai ya tashi daga nan sai ya tafi. To saboda haka a nan wato a Tunis ɗin kafin ya tafi, akwai wanda ya haɗu da shi, wanda ake cewa da shi wato Qutbur Rahawi, Abdussamad Ar-Rahawi. To amma ba su haɗu da shehu ba, saboda bai da izini ya dinga haɗuwa da mutane. Akwai mutanen da ba a bari su haɗu da mutane, su ma wani matsayi ne da su na wilaya, sai dai su dinga rubuta wasiƙa suna aika wa mutane. Kamar shi kakan Shehu Tijjani ɗin nan, Muhammadu bin Salim, an ce shekararsa 23 mutane ba sa ganin fuskarsa. In dai zai fito sai dai ya nannaɗe fuskarsa, sai dai kawai inda idonsa zai fito. Yanda gashi nan Malam Shehu Chota shi ma haka za ka ga hotonsa. To shi shekararsa 23 a haka, shi ma kakan Shehu Tijjani. Da saboda haka Shehu Tijjani ya ce yana so ya haɗu da shi su yi magana, hadiminsa ya ce ai ba a gani, ba dama. Saboda haka Shehu Tijjani sai ya ɗauko wani kayan ado da ake cewa da kayan adon mahabub, sunan kayan adon mahabub na zinare, sai ya bawa wannan hadimin, ya ce to ya je ya kai masa hadiyya. To shine sai ya faɗi, shi wannan shehin sai ya faɗi kalma ma'arufiya da yake cewa al-mahabubu arsala mahabuban, haka ya faɗa. Yace masoyi ya aiko da mahabub, mahabub masoyi kenan, kuma sunan kayan ke. Sai ya faɗi haka, sai ya ce masoyi ne ya aiko da masoyi, ya aiko da wani. To saboda haka daga nan shehu sai ya tashi sai ya tafi Misra. Yana zuwa Misra sai ya tafi Zawiya Shehu Mahmudul Kurdi. Shi kuma Shehu Mahmudul Kurdi almajirin wato Hafani Shehul Azhar ne, wanda wannan shehu wannan ya yake da suna a Durratul Kharida yake yawan kawo hadisansa a Jami'us Sayyid. Wato to shine, to shi je sauka a wurinsa. To yana zuwa ina ganin sa ya tare shi. Kafin ya zo ya san da zuwansa, yana zuwansa, yana zuwa sai ya tare shi, ya kuma zaunar da shi akan shimfiɗarsa. Gani ya masa na haske, gani na baɗini, kuma ya san yana da. Saboda haka ya gaya wa malaman Misir ga baƙon malami na yi. Shehu fa yana da shekara 30 da wani abu a wannan lokaci. Ka gani? Yana da shekara 37 sannan. Saboda haka malamai suka dinga ɓarkowa, tun almajirai ne masa fatawa yana amsawa, har sai da ta kai malamai sun fara zuwa. Kuma kowa ya san yadda Misira take, don mutum su gwada mutum ma za su iya zuwa da tambayoyi. To shi da kansa Shehu Mahmudul Kurdi ɗin ma, don ya nuna wa malaman Misra wato ƙarfi na Shehu Tijjani a ilimi, shi da kansa ya dinga wato a gabansu sai ya jefa masa tambayar da ya san ba su san amsar ta ba. Nan da nan Shehu Tijjani sai ya warware masa, ya dinga yin haka. Saboda haka sai yake cewa da Shehu Tijjani, to wai kai me kake nema? Shehu Tijjani ya ce da shi Qudbaniyatul Uzma. Sai ya ce ai matsayinka ya wuce Qudbaniyatul Uzma. Kaga waliyai ban san wani matsayi sama da Qudbaniyatul Uzma ba. Sai ya ce ai kana sama da ita ma. Kaga katamiya kenan ta wilaya. Duk waliyai ma ba su san akwai sama da babban qudubul aqdabu ba a cikin waliyai. Ɗauka suke shine matuƙa. To ban san shi ma akwai mai bashi madadi ba, wanda a nan gaba za mu gani. To saboda haka sai Shehu Tijjani daga nan sai ya tafi ya je Makka. Ya haɗu da Shehu Abdullahi Al-Hindi. Shi kuma shehun ɗariƙa Khalwatiya ne. Shi ne mai littafin nan na Jawahirul Khams. Mutane su karanta irin waɗannan littattafai su gani, su ga yadda sufaye na da suka wahala wurin neman gaskiya. Yanzu tasawuf ɗin ya zamanto kamar da sauƙi a wurin mu almajirai, amma ba wani sauƙi. Shehu Tijjani ne dai sauƙinsa ka nufi abin da gaskiya sai ka ga abin ya zo maka da sauƙi, amma ba sauƙi irin wanda muke nufi. Sufaye na da sauƙi shine ka riski abin. Amma dukkanin wanda ya riski abin sai ya ci dukan tsiya, kowane irin duka kuma, kowane iri. Tun da gashi nan a sahabban Annabi, kowa ya ga rayuwar sahabbai yanda suka yi jihadi, na'am, suka yi jihadi, suka Wato ainihin suka yi aiki da takobi, aka sare su suka sara. Akwai wanda yake ido ɗaya ne da shi, akwai wanda an yanke ma hancinsa, akwai wanda an yanke ma kunnensa. Ka gani? Zubairu bin al-Awwam ɗansa yake cewa, kai ka ce jikin mahaifina idanuwa ne a jikinsa, saboda sara da suka. Wani ka san an soke shi, idan taban ya warke kuma ya zama kaman ƙari. Yace to haka jikinsa yake, kamar duk ko'ina idanuwa ne a jikinsa. Nace me wannan? Na tambayi baban. Ya cire rigarsa zai wanka. Me wannan kuma baba? Yace mu muke kare ma'aiki in an harbo shi da kibiya. Ba garkuwa muke sa wani abu ba, sai mu tare kibiyar da jikin. Ka gani? Ba fa yin haka kawai ake ba, su sun riski abin da suka riska ne da wannan abun. Saboda haka kafin annabi ya wafati suna rayuwa da annabi ko yana nan ko baya nan. A sahabban annaba ko wanda in yana so ya tambayi annabi ko yana ɗakinsa da daddare sai magana da annabi, ba sai ya je can gidan annabi ba. To irin wayannan ko da annabi ya wafati a wurin su duk ɗaya ne, yana nan bai tafi ba. To wannan abun ake riska. To kuma shine Shehu Tijjani ya zo da shi, ya sauƙaƙa wa almajiransa ta hanyar zuciya. Ka nufi abin da gaskiya za ka samu, amma kar ka sa rai da sauƙi a jiki, ba za ka ji sauƙi ba. Wannan dukan yanda suka sha wa'ancan, kai ma sai ka sha. Ka gani? Saboda shi ma Shehu Tijjani gashi rayuwa a garinsu ba ta yiwu a gare shi ba, saboda farin jininsa da ƙaunarsa da jama'a suke, kusacinsa da annabi da Allah, sai a zo a zagaye shi. Su kuma masu mulki sai su tsorata, sai su dinga kawo masa hari. Dole ya zama a garinsu ya gagare shi. Saboda haka sai ga ya tafi aikin hajji ya fi masa, sai ya tafi. To shi ne ya haɗu da wannan shi Shehu Abdullahi Hindi mai Jawahir al-Khams. Wato shi ita ɗariƙa Halwatiya ainihin shehunta ɗan Indiya ne. To shi Abdullahi Hindi ɗin shi ma ɗan ƙasar Indiya ne, a nan Makka yake. Shi ma ba su haɗu da Shehu Tijjani ba. Eh, ba su haɗu da Shehu Tijjani ba. Eh, saboda haka sai dai sun yi wato wasiƙa da shi, sai hadiminsa guda ɗaya shi yake ganinsa. Sai ya ce da shi, to wannan mutumin da ka gan shi ya zo daga Magrib ɗin nan, shi nake jira ya zo. Rayuwar ma da nake shi nake jira, in ya zo zan yi tafiya. Saboda haka shi ne magajin sirri na. Duk abin da nake tare da shi na wulaya ya zo ya kwashe ni. Mafi yawanci kuma wanda ya haɗu da su ma hakan ne. Da ya tafi ba daɗewa suke mutuwa, sai ya kwashe kayan jikinsu, sai ya tafiyarsa. Dama kayansa ne. Sai ya kwashe sai ya tafiyarsa. Ya ba su a baɗini, ya zo a zahiri kuma ya karɓe kayansa ya tafi. Saboda haka sai ya ce, sai shi wannan muridin sai ya tambayi shehin, ya ce haba ya maulaya, tsawon shekara kaza ina maka hidima, wani mutum ya zo daga yamma, daga Magrib rana ɗaya ka ce wai shi ne da ɗauke da sirrin kaga bai amfana ba. Dama da ya zauna wirasa yake so ya yi, ma'ana ya gaji wannan shehin a walittaka. Duk wanda ya zauna yake so ya gaji shehinsa ba zai samu komai a wurin shehinsa ba, kowaye shi. Sai dai kawai ka zauna da shehinka don zatin Allah kawai. Ko tambayar ka yi me kake so, ka ce Allah da manzansa nake, kar ka gaya masa wani abu. In ka ce maka kana son kuɗi, to iyakar ka kuɗi, amma dai sirrin da yake tare da shi ba kai ba shi, ba za ka samu ba. Shi wannan abin shine sirri. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kiftawa ido ba sa daina ganin sa, ba za ka samu wannan abin. In kuma ka zauna kana so ka riski sirrinsa, sirrinsa kai ma kake so ka samu, ba za ka samu ba. To sai dai ka ce Allah kawai kake nufi. Shikenan sai ya ce, ba abun ba nawa ba ne. Eh, ni ma ba babana ne yake da shi ya ɗauka. Na ɗauka. Yace ba ga ɗana ba kana gani kuna tare da shi? In ce shi zai gaje ni. Inda zaɓi za a ban sai in ce shi zai gaje ni. Sai ya kira ɗansa ya ce wa Shehu Tijjani, na roƙe ka, ka yi lamunce man kaza da kaza a wulaya.
Shehu Tijjani ya ce to kira shi. Yana zuwa abin da ya nema ya saka masa a jikinsa. Eh, shi kuma wancan yayi hassada. Da ya ce samina wa ɗana mu ma mun bi, da yana cikin ƙuduban Shehu Tijjani. Ga sunan su Muhammadu Gali, su Aliyu Harazimi, sannan ba bai haɗu da su ba. Da sai ya riga su ma. Sannan bai haɗu da su ba ma. Ka gani? Su Shehu Muhammadu Mushiri sai da ya dafa ya haɗu da su. Ka gani? To saboda haka sai ya ce akwai Qutbus Samman yana nan a Madina, ka je ka ziyarce shi. To shine sai ya wuce wurinsa, ya je wajen Qutbus Samman a Madina shi ma. Saboda haka daga nan Madina ya dawo Misra. Shehu Mahmudul Kurdi ya sake shirya masa majalisi irin wannan, ya man masauki. Kullum daga masaukinsa zai taso ya zo majalisin Shehu Mahmudul Kurdi. In ya zo majalisinsa, to cika sai ta wuce ta da. Yana baje ilimi da sauransu, kuma su almajiransu komai rubutawa su da yawa, duk sun rubuta wa'annan abubuwan da sunansa da komai, wanda mu Tijjanawan ma ba mu san wa'annan abubuwan, dan sannan ba Tijjaniya. Saboda haka ya mai izini a ɗariƙa halwatiyya da muƙaddamanci. Shi yasa wasu suke cewa Shehu Mahmudul Kurdi shine shehun Shehu Tijjani tarbiyya. A'a, dukkanin waɗanda Shehu Tijjani haɗu da shi a wannan zamanin babu kamar Shehu Mahmudul Kurdi, shine ƙudubin zamani. Shi yasa kuma ya karɓi ɗariƙa, da ya karɓi halwatiyya sai ya yarda ya karɓi muƙaddamancin a hannunsa. Saboda haka sai ya dawo Tilmisana. Daga nan suka yi sallama ya dawo Tilmisana. Da ya dawo Tilmisana ya zauna a Tilmisana, nan da nan sai jama'a suka sake dawowa. Ga Shehu Ahmad bin Salim ya dawo. Saboda haka aka zo aka dinga cika. To a daidai lokacin kuma shi akwai wani gwamna na Turkawa ana ce masa Bai Usman. Ya yi faɗa da mutanen Aina Madi. Ita Aina Madi ta yi sabo da wani. Shehu Tijjani haka ya taso tun yana saurayi ana wannan rigima, har da su ake wannan yaƙe-yaƙe. Saboda haka sai ya tara an yi faɗa da mutanen Aina Madi, wato amma bai nasara ba. Sai duk sanda aka je faɗan su mutanen Aina Madi za su yi kace-kace da sojojinsu. Kuma Shehu Tijjani yana taimaka musu da kuɗi, su sai bindigogi, su sai albarusai da sauran kayan yaƙi da kibau. Saboda haka sai ya zo ya sauka, to nan da nan wuri ya cika, to sai ya tsorata shi Bai Usman ɗin, sai ya tsorata ya firgita. Saboda haka sai ya ce to zai kai wa Shehu Tijjanin ma hari. Saboda haka sai Shehu Tijjani ya tashi daga Tilmisana, saboda a Jawahirul Ma'ani an ce wato yanayin wato Tilmisana ba ta yi wa Shehu Tijjani daidai ba. Saboda haka sai ya tashi, in ji Shehu Aliyu Harazimi, sai ya koma Abu Samgun. Ka gani? To wannan dalilin ne, kamar yadda can Idris al-Awwal ya zauna a Tilmisana, shi ma ta ƙi yiwuwa ya bar ta dai sai da ya shiga Sahara shi. Saboda haka sai ya tafi cikin Sahara, ya tafi Abu Samguna ya zauna. To a nan Shehu Tijjani ya zauna tsawon shekaru 10 wajen bakwai. Ba abin da Shehu yake yi sai halwa da kuma wato ainihin ijtihadi da kuma ba da ilimi. To amma hakan ba cikin kwanciyar hankali ba. Shehu baya samun kwanciyar hankali, ana yawan tare hanya a kama almajiransa, wasu ma a harbe su. Dan a nan Sahara aka harbe Ibn al-Arabi Damrawi, almajirinsa, kudubi ne. Saboda haka abin yana damunsa ƙwarai da gaske. Amma kuma dukkanin iliman nan na Jawahirul Ma'ani, Jami'u Rawdul Muhibbul Fani, to ai duk abin da aka ce daga Shehu Tijjani galibi a nan aka rubuta. Duk abu na ilimi za ka samu a nan Abu Samguna aka rubuta. Saboda a nan daga ko'ina cikin Sahara ake tururuwa ana taho, har mutane na tunanin to ya Shehu Tijjani yake saukar wa'annan baƙi. Kullum ƙofar gidansa kai ka ce kasuwa. Eh, shine wato Ibn Babul Alawi yake cewa kullum ƙofar gidansa kai ka ce Ka'aba ce da ake ɗawafi, ko kuma wato wurin Arfa ne wajen turmuɗuɗu da wannan. Shehu Tijjani kullum yana dafa abinci, abin da ya fi kwano 60 na abinci a kowace rana. Saboda haka Shehu Tijjani sai ya zamanto baya nan baya can, akwai gari Shallala, babu nisa tsakaninsa da Abu Samghuna, ije can ya zauna, ya zo nan ya zauna, kuma gashi har iyali yana da su. Domin a baya mun riga mun yi a gurguje, ya riga ya yi auren nan, iyayensa sun ma aure, amma kuma bayan shekara ɗaya da suka rasu iyayen nasa sai ya saki matar tasa, saboda wannan abubuwan da yake so ya yi, yana da iyali ba dama. Saboda haka shine Shehu Tijjani sai wannan taro, akwai ɗan wannan Bai Usman, ana ce man Bai Muhammad bin Usman, shi ma sai ya firgita, shi ma ya yi faɗa da mutanen Aina Madi, kuma shi ma tsumman kaca-kaca sun tarwatsa sojojinsa. Aka gaya ma ai in dai wannan Ahmad bin Salim ɗin yana tare da su, to wata rana kai ma sai sun kamo ka. Domin kamar mahaifin nasa ma a wajen tawaye ne aka kashe shi, tawayen wato wasu ƙabila da ake cewa da ita Darƙawiya, wato ɗariƙa ce ta Darƙawiya. Shehu Tijjani ya ƙi shiga cikin tawayen, ya ce almajiransa kar su shiga. To an yi kare jini biri jini, an karkashe mutane. To saboda haka sai ya firgita, sai ya aikawa shi sarkin Abu Samghuna, ya ce wallahi in na zo kai zan fara kashewa tukuna kafin in je in kamo wannan Ahmad bin Salim. Saboda haka yana kuka ya zo wurin Shehu Tijjani, ya ce ga wata musiba Allah ya jefa mana, Allah ya mana arziki da rayuwarka da zamanka a tsakaninmu, ga wannan mutane. Sai ya ce kwantar da hankalinka. Saboda haka Shehu Tijjani sai ya ce ya shirya, sai ya tafi ya yamma, ya tafi wato Fas ta Maula Idris. Saboda a wannan lokacin ita Fas an samu Sarki Suleiman ya hau mulki a wannan lokacin. Rigingimun da Fas ta fama da su masu tsanani, Allah ya taimaka a hannun wannan bawan Allah duk ya kwantar da rigingimun. Kamar irin tuntunin nan na 'yan bindiga da 'yan Boko Haram, a samu wani shugaba ya zo ya mayar kamar ba a yi ba, to haka ya shi ma. Sai Fas ta samu zaman lafiya, ta kuma sami 'yancin kanta, ta ƙwaci kanta daga hannun Turkawan kuma da Faransawa, ta zauna ta yi istiƙlali. Sai ya zamanto malaman suna ta tafiya can. Saboda haka sai Shehu Tijjani sai ya aika da ya tafi da tawagar almajiransa. Don a wannan Abu Samgunan ya haɗu da Shehu Muhammadu Mishri, shi ne limamin zawiyarsa tsawon wannan shekara 17 zuwa 18. Kuma yana zuwa Fas dama yi ziyarar Maula Idris, wannan na farko Idris al-Awwal ɗin nan da Idris Sani ya koma. To saboda haka a cikin wannan ziyara da ya dinga sai ya haɗu da Shehu Aliyu Harazimi a wani gari a Tazata kusa da Fas. Shi ma yana haɗuwa da shi sai ya ce masa kai ina neman ka. Dan da nan kuwa dama ana ta zuwa ziyara ne, da an ji kuɗi an ci ai wani kuɗi ya zo sai a dinga tafiya ana turuwa. Ina ganin sai ya ce ina neman ka. Sai ya ce masa ai kai baka taɓa yin wata ruƙuya ba, kaza kaza, ya manta. Sai ya masa kashafi a wurin, sai ya ga ruƙuya sai ya tuna. Sai ya ce to, sai ya bashi ɗariƙa halwatiya, ice riƙe wannan ka dinga wurdi shaida kana tare da mu. Idan Allah ya zo mana da fatahin mu abin da muke nema, in ya so zaka ga sauran bayani. Shikenan daga nan kuwa shi ma sai ya haɗa ya bi shehi suka tafi can wato Abu Samghuna. Saboda haka da zai taho da tare gaba ɗaya suka rako shehu, ya zo tsaya a wajen garin Fas a watan Rabi'ul Awwal. Shehu ya baro wato can Abu Samghuna ta Sahara 1196. A wannan lokacin shehu yana da shekara 46 a wannan lokacin. To saboda haka ya zo Fas. To amma kafin ya baro can, tunda an daɗe a Abu Samgunan nan, a nan shehu ya a kakakin wannan halwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo masa. Yana halwa, yi wannan zikiri, yi wannan salati, yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ta Fathul Akbar. Shehu Tijjani ya faɗi a gabansa yana kuka. Qutbul aqdab, khatimul awliya. Ka duba ka ga wannan wahala. To ina ga kai almajiri. Yake tashi kawai roki abin da kake so, Allah zai baka. Yanzu babu hijabi tsakaninka da Ubangiji. Ka ce Allah ba ni kaza, ni kuma zan ce amin, ji Annabi. Da abin da ya faɗa sai Annabi ya ce amin.
Saboda haka sai ya ce dukkanin abin da ya karɓa na waliyai gaba ɗaya ka ajiye su, duk abin da za ka yi ma in nasu ne zan sake maka izini. Saboda haka muke da wurdai da yawa a cikin ɗariƙar Tijjaniya. In ka ɗau su Asma'ul Idrisiyya, wurdin wata ɗariƙa ne, ka gani, duk ga su nan. Su Hizbul Bahari wurdi ne na ɗariƙar wato Shaziliya, duk ga su nan. Shehu Tijjani yana da su, amma da Annabi ya sake mai izini, yace duk ka basu, ga kuma ɗariƙa na baka sabuwa. Shine ya bashi istighfari da salatul fati 100, istighfari 100. Aka shekara 4 ana yi, sai a shekara ta 1200 daidai wa daida sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika mar da 30 a da hailala kafa 100. Shine ainihin wurudin Tijaniya safe da yamma, sannan da kafin a zo a fara wazifa. To wannan shine. To saboda haka Shehu Tijani ya hijira a wato a wannan shekara ya tafi Fas ta 1213, 1213, an shekara 18 a can. Shi da kansa Sarki Suleiman ya fito ya tari Shehu Tijjani a wajen garin Fas, ni suka shiga cikin garin Fas. To alhamdulillah, ina ga saboda lokacin sallah ya karato, to wannan za mu dakata a nan, sai wani satin wanda za mu karkare ga baki ɗaya da maulidi da kasidu na maulidi kuma insha Allah, wanda wato ƴan uwa za su karanta mana in Allah ya yarda. Allah ka sa mu dace, Allah ka amfanar da mu da wannan ɗariƙa da kuma ma'abocin wannan ɗariƙa. Cika da addu'a.